Rahman Rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'di wa ba'd. Masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku barka da shan ruwa, kuma barka da zuwa wannan rana ta huɗu ta watan Ramadan a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3. Muna bayani akan fa'idojin azumi da watakila rashin cin abinci mai yawa a jikin ɗan adam a likitance kenan, shine muke ta bayani. So muna ta yin shimfiɗa ne kamun mu shiga ainihin watakila abubuwan da shawarwarin da likita zai ba mutum da sauransu. To a jiya muna bayani akan cewa idan mutum ya ci abinci, to azumi yana rage wannan guban da abinci in ya zama excess yake kawo a jiki. To shi yasa mutum ya samu kuzari da sauransu. Kuma muna magana cewa menene yake sa ma mutum ya ji yana so ya ci abinci ne? Abubuwa ne guda uku. Na farko tunani. Bahaushe, jiya mun yi magana ce Bahaushe ya ce sa rai da ci shine ke kawo yunwa. Sannan kuma idan mutum watakila kawai ya ga abinci ko ba komai zai ji yansa ya tsinke, bakin shi ya abin nan, yana so ya dan taba. So sannan kuma sai abincin an kawo gaban shi, watakila ya ɗauka ma ya sa a baka. To shi wannan shi yake sa mutum ya ji yana so ya ci abincin. To amma a gaskiya fi sabilillah, ina ga ko a addinin musulunci ai an yi hore mu da cewa abincin da za mu ci kada ya wuce lauma uku. Ban sani ba malamai watakila, tunda wannan gida ne na malaman addini, suna zuwa za su yi mana fatawa, amma ce aka ce ai mutum ya lauma uku, ko zan yi karambani da an ce likullin imri'in salasu luqaimat, ko lauma uku aka ce. To amma dai ban san wani malami ya zo sai jami'an Africa TV 3 tambaye shi maganan takaita abinci. Wato ainihin gaskiya al'amari shine idan mutum zai iya haƙuri da watakila lauma ɗin uku ɗin, ko dai kar ma ya ɗan wuce da a ce abinci ɗan kaɗan dai mafi ƙaranci, to wallahi zai ga jikinsa ya dawo daidai ba tare da wani matsala ba. To amma illar da muke da shi mu a matsayin mu na ɗan adam shine shi tun ba mu da geji. Kamar yadda in ka zo zuba mai a mota, motar ka za ta zo tana cika, za ta kai zai taso man, sai a ce ai ya taso ya cika, sai dai ya zuba a waje kuma. To ɗan adam bai da wannan. Shi yasa misali in yaro ya taso, tun da shi yaro komai koya muke yi, ƙoshin ma sai mun koye shi. Yaro in aka haife shi ya fara cin abinci bai san ya ƙoshi ba, sai dai a riƙa cewa ku daina bashi, ku ɗauke abincin nan a gaban shi haka, saboda shi yaro in ya fara ci kawai ba rigi. To haka ɗan adam Allah ya halicce shi, ba mu da geji, sai dai geji na hankali wanda mutum zai ce kai ya kamata a tsaya haka. Abin da yasa shine shi tumbi kawai zai ta damewa ne, dama fata ce. Bahaushe yakan ce ɗanyen fata ba ta fashewa. In an ba mutum malmala 10 ya cinye, sai a ce a ƙara guda ɗaya, sai ce ai ya ƙoshi, a ce ɗanyen fata ba ta fashewa, ka ƙara. To wannan duk rashin fa'ida ne. Duk abin da muka zuba, kamar yadda tankin motan can komai cikarsa, idan mutum ya tashi daga nan zai je misali kilomita 1, man da mota ta amfani da shi ba zai karu ba, ba zai ragu ba, sai dai an samu matsala inji. To shi ma jikin ɗan adam haka yake takaitawa, ba zai yiwu ya ɗauki abincin da kawai dan an kawo shi excess, a'a, duk ragowar zai koma ne ya zama mana illa, ya zama guba, ya zama matsala, ƙiba da sauransu, shine kawai matsalar shi. To idan ya zama na cewa haka ne, to me ya kamata mu yi? Ya kamata ne sai mu yi ƙoƙari mu daure mu rage abin da za mu ci, wanda yake yana da wahala ƙwarai da gaske, ko a wajen likita ma, mu ma da muke gaya muku yana da wahala. To amma abin da yake faruwa shine mukan ba da shawara. A zamanin da akan yi tuwon dusa misali, akan yi tuwon barje haka, a barza masara da sauransu. To kuma ina ganin dai duk da cewa binciken likita bai yi ƙarfi ba a lokacin zamanin daɗin da ake tuwon dusa, amma da wuya ka ji an ce wani ya samu ciwon suga a lokacin, da wuya ka ji an ce wani ya samu hawan jini a lokacin, da wuya. To me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka shine nau'in abincin da suke ci din ba abinci ne wanda zai sarrafu a jiki ya zama glucose ko ya zama wani abu da zai wa jiki illa ba. Shi yasa to a yanzu ma sai muka ce to shikenan, tunda dai yanzu ci gaba ya zo, komai kana kwance za a nika gari lubus gaba ɗaya a zo a yi ta abin nan. To a koma, in zai yiwu a koma a ɗauki samfurin yadda ake abincin a da, in zai yiwu. Ya ake abincin a da? Misali ba zai yiwu dai a ce a yi tuwon dusa ba, don wani zai ce ai shi an mai da shi talaka, ya za a yi tuwon dusa da sauransu. To kada ya yi tuwon dusa, amma sai a barza misali masara, ko a barza gari abin dawa, ko kuma aka barza din a tankaɗe, ko kuma an niƙa ne a tankaɗe tsakin sai a abinci da shi. To masu kallon mu, za mu tsaya a nan, gobe za mu ci gaba da bayanin yadda za a samu fa'idar abinci, watakila kuma azumi a cikin ɗan adam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.